Kar ku manta da like, comment and gode. Ana gama assembly direct SS2 muka nufa. Shikenan mun yi ban kwana da SS1. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ban taɓa jin na tsani mutum a kallon farko ba wallahi. Sai akan wannan mutum. Ɗagowa ne na ga wata tsana. Ido na bai faɗa ko ina ba sai cikin nasa. Da sauri na riƙe hannunta ina ƙasa da kaina. Bata kawo komai a ranta ba. Gabatar mana da kansa yayi a matsayin class master ɗinmu, kuma zai dinga mana English. Ni dai ban ɗago ba, kaina na ƙasa. Zan naɗa monitor sai ku zaɓa mu gani. Ya faɗa yana ƙare mana kallo. Sadiya Abdullahi. Kusan rabin ajin suka haɗa baki wajen faɗa. Ta fito gaban allo. Tana ji amma ta yi masa banza kamar ba ta ji. Sai da na riƙe hannunta da ƙarfi sannan ta miƙe tana tsaki ƙasa-ƙasa. Gani, ta faɗa gatsal babu alamar girmamawa. Ɗan tsayawa yana kallonta sai kuma ya ce mu je ofis. Bata ce komai ba har ya fita sannan ta bi bayansa. Bata daɗe ba ta dawo da ɗan kwali a hannunta. Tana shigowa muka sa mata ihu. The monitor. Bata yi niyyar dariya ba amma sai da muka sa ta dole. Wallahi ku daina wani jin daɗi. Dan babu sani babu sabo yauwa. Amma dai Best, ai ba za ki dinga saka sunana ba ko? Na tambaye ta ina maraice fuska. To ki yi surutu ki gani. Gaban allo ta dawo ta tsaya. Na ba ku free satin nan, kowa ya abin da ya ga dama. Babu mai hana shi. Wani sabon ihun ajin ya ɗauka gaba ɗaya. Kamar yadda ta faɗa haka muka cinye satin nan. Bata fara dutinta ba. Ko malami bata kira mana. Zuwa lokacin jarin mama ya yi ƙasa. Abinci ma neman gagaran mu yake. Baffa kuma abubuwa sun cushe masa. Ranar Friday da yamma sai ga Best da ƙullin kayanta. Ke kuma lafiya kamar wanda aka koro? Dan ba mu yi da ita za ta zo ba. Ke, laifi na yi wa Ammi. Dariya na saka sosai kafin na tambaye ta. Gudowa kika yi kenan. Zama zan yi ta da ke ni? Ta tambaye ni. Ita ma tana dariya. Ɗakin mu muka je ta ajiye kayanta. Ina mama? Ta fita. Jakar ta buɗe ta kwaso mana chocolate, biscuit da su alawa. Ɗaka mata duka ne a cinye ina cewa, shegiyas da shirin kika taho kenan. Tana dariya ta ce zauna wasa. Sai yamma mama ta dawo. Suka gaisa. Sannan muka yi zaman wasa da dariya. Da daddare mama ta dafa mana abinci. Ina ganin ta zuba kowa, ita bata zuba ba. Ban yi magana ba. Ban san Best ta kula ko bata kula ba. Da safe muna tashi na ga tana ta aiki. Umaira, zo ku yi cefane, cewar mama. Mama, ai na daɗe da yowa. Wannan wainar shinkafar zaki mana ta ji shiga don Allah. Ta faɗa tana tanɗe baki. Lima ce ta faɗa tana lashe baki kamar ta ga wainar shinkafar a gabanta. Shiru mama ta yi kafin ta ce waye ya baki kuɗi? Ta tambaye ta tana tsare ta da ido. Da sauri ta shiga ɗakin mu sai kuma ta fito da jakarta. Wallahi mama kin gani, Abba ne yake bani duk sanda zai yi tafiya. Sai nake tarawa, bana kashewa. Ni ga su ma ki ajiye min. Ta ɗebo kuɗin za su yi 10,000 ta ba wa mama. Bata karɓa ba ta ce ki kai wa Ammi. Matsowa ta yi kusa da mama ta riƙe ta. Mama, dama ba kallon ƴarki kike min ba ban sani ba. Ta faɗa idon ta taf da hawaye. Ba haka ba ne Sadiya. In dai ba haka ba ne ki karɓa mu yi amfani da su to. Babu yanda mama ta iya, dole ta karɓa. Haka muka cinye weekend ɗinmu cike da farin ciki. Ranar Monday muka yi shirin makaranta. Na bata uniform ɗina ta saka, ni kuma na sa waɗancan. A bakin gate muka same shi yana duty. Babu wadda ta gaida shi a cikinmu. Muka wuce. Buzuwa, na ji an kira ni daga bayana. Wata 'yar SS3 ce a tsaye a bayana. Ta ce ki je in ji wancan malamin. Ta faɗa tana pointing nasa a bakin gate ɗin makaranta. Tsoro ne ƙararrai bayyana a fuskata. Ki je ki ji mana. Ta faɗa tare da juyawa. Dama ita ma tana duty ne na taron 'yan late comer. Best raka ni. Na faɗa ido na ya ƙwalƙwal. Wa ba da ni ba sai kin dawo. Ta faɗa tana yin gaba. A hankali nake tafiya kaina a ƙasa. Gani, na faɗa a hankali. Ina ɗan kwalinki? Ya jefo min tambaya kai tsaye. Da mamaki na ɗago ina kallon sa. Ta yaya san babu ɗan kwali a kaina? Ban san kina kallo na da wannan idanun naki.
Ya faɗa ƙasa-ƙasa inda ni kaɗai ce zan ji me ya ce. Da sauri na ƙara kallonsa da mamaki. Kan na ƙara ganin ki babu ɗan kwali, wuce ki tafi. Kaina kawai na gyaɗa masa na juya. Sashi na, me kika masa? Wai ban sa ɗan kwali ba. Ji munafiki, ta yaya gane baki da ɗan kwali? Kafaɗa kawai na ɗaga mata alamun oho wa ya sani. Ina son faɗa mata shine wanda nake yawan tunani. Ina jin tsoron yadda za ta ɗauki zancen. Da gaske take ta tsane sa, kuma ni har ga Allah ban ga me ya mata ba. Ko da ya shigo aji na kasa nutsuwa bari na fahimci me yake koya mana. Har ya gama ya fita daga aji. Ajiyar zuciya kawai na sauke na ɗora kaina akan desk. Kusan kullum sai mun haɗu da shi, amma magana bata ƙara haɗa mu da shi ba. Waɗanda za su yi sport aka zo ɗiba a ajinmu. Ganin Best ta shiga nima sai na shiga. Duk ranar Friday za a dinga yin wasannin kafin a tashi. Ba mu san waye ya kawo tsarin ba, amma mu dai mun ji daɗi. Duk harkar tsalle-tsalle Best na son ta. Na haka ta fi ni zumuɗi. Ranar Alhamis da yamma sai ga ta ta zo gidanmu da kayan bal. Baƙi da fari. Sashi na, taso ki ga. Kin ga waɗannan kayan za su yi mana kyau tunda dai duk farare ne mu. Tagumi na yi ina kallon ta. Yanzu kawai sai mu hau saka waɗannan kayan a makaranta? Idan ba za ki saka ba, ni zan saka abuna. Tunda na dawo na addaba Abba sai da ya siya mana. Ko da yake ke dama ba abin arziki da ke. Shi kenan, wuce haka zan saka. Yawwa, yanzu da su mu je kasuwa siyo hijab da hula. Wai ke baki da hankali? Ba wani hijab da za mu siya, na makaranta ya ishe mu. Wallahi sai mun siya, ta faɗa tana karkaɗa ƙafa. Ganin rigima take ji kawai na ce mata mu tafi. Mama, mun tafi kasuwa, ta faɗa tana jan hannuna. To Allah ya tsare. Wallahi sashi na da har bal zan ce wa Abba ya sai mana. Cewar Sadiya wacce har yanzu hannuna yana cikin nata. Ai dama hankali bai ishe ki ba har yanzu. Ke ai ba za ki gane ba ne. Ba ki san yadda nake son ta ba ne. Muna tafiya muna hira. A hankali na ji zuciyata ta sauya bugunta. A jikina na ji daman kamar yana kusa da ni. Ɗan duba-duba na fara a hankali ban gansa ba. Ina juyowa muka yi ido huɗu da shi a gabana. Kallo na yake tun daga sama har ƙasa. Ganin kallon da yake min nima sai na kalli jikina. Doguwar riga ce a jikina, sai mayafi da na yi rolling. Kaina babu ɗan kwali. Fuskata babu komai. Tsakin da na ji ne ya sa na juyo ina kallon ta. Maye ya ci kansa da kansa, ta faɗa tana hararar gefe. Ni wallahi dariya ta bani ma. Maye kuma waye maye? Na tambaye ta ina murmushi. Wannan baƙin malamin ne yake kallon ki da alamunsa kamar na mayu. Da sauri na haɗiye murmushi ganin kusa da mu. Kuma na tabbatar ya ji abin da ta ce. Bai yi magana ba ya wucewarsa kamar bai san mu ba. Gaskiya baki da mutunci. Ya ji abin da kika ce fa, na faɗa kamar zan yi kuka. Don wallahi da gaske ban ji daɗin abin da ta yi ba. To ni ina ruwana. Haka muka je muka siyo hijab ɗin da hula. Duk raina a ɓace. Da muka dawo gida ma ko kallon ta ban yi ba. Har ta yi wa mama sallama sai kuma ta dawo. Amma dai na san ba ƙanin ubanmu na zaga ba ko? Kike wani cin magani. Ban ce mata komai ba har ta gaji da masifar ta ta tafi. Ni wallahi yanzu kunyar sama nake ji. Ita ba ta da hankali. Ban san sanda za ta canja hali ba. Idan ba ta son ka a ko ina sai ta nuna. Idan tana son ka ma haka. Washe gari Friday ƙarfe 9 aka fara shirin wasa. Kaya muka canja. Buzuwa, don Allah wannan gashin ki ne? In ji wata a bayana. A'a, gashin doki ne. Ta ba ta amsa tana hararta. Wai ke aka tambaya ne? Na faɗa ina hararta. Bana kitso ko kaɗan, koyaushe kaina a tsefe yake, kuma bana ƙaunar ɗan kwali. Don haka ko yanzu dan babu hijab kawai na saka a kaina. Bes kin yi kyau wallahi. Na faɗa ina murmushi, kayan sun haska ta sosai. An faɗa miki ni ɗin ta wasa ce? Ita ma tana faɗa tana dariya. Sai kuma ta daina dariya tana kallo na ta ce, wallahi kin yi bala'in kyau sashi na. Komai ya fito. Ni dai gashin gaban kanki zaki san min da sajenki. Ke baki da hankali wani lokacin. Na faɗa ina jan hannunta. A hankali muka fito daga aji muna tafiya, hannunmu cikin na juna. Filin wasa muka nufa kai tsaye. Sai da muka je na yi da na sanin zuwan malamanmu maza duk suna wajen. A hankali na kalli kaina. Oh bai kalli Da duk malamai maza a wajen. Ni dai na koma class, na faɗa ina juyawa. Wallahi babu inda zaki je sai mun yi. Bayan da na iya haka na tsaya duk na kasa sakewa. Ji ne a jikina ana kallo na. Ban juya ba duk da ina jin idanuwansa a kaina. Kasa jurewa ne. Ban san sanda na juya ta ɓarin da nake jin yana wajen ba. Wani irin kallo yake min da sai daga bana ya faɗi. Idan har ido na daidai yake nuna min, kamar gargaɗi yake min da idonsa. To amma me na masa? Ni ma ban sani ba. A haka aka rarraba mu, ni da Best handball muka zaɓa. Tun muna wasa ina jina a takure har na ware. Muke wasan mu cikin nishaɗi. Muna gudu ban sanya aka bar ta ja min hijabi. Kawai sai ji na yi hijabin da ribbon ɗin sun fita a jikina. Da sauri na durƙushe a ƙasa. Jikina na rawa kawai ya fara jin idanun jama'a a kaina. Best, na faɗa muryar tana rawa. Tana can hankalinta baya kaina. Ganin ana kallon waje ɗaya ana kuskus ya sa ita ma ta juyo. Ta ga me ake yi. Yanda ta hango ni ne ya sa kawai ta fara gudu ta ƙaraso wajena. Sashi na, ta faɗa tana rufe ni da jikinta. Rungume ta kawai na yi ina hawaye. Hijabi na, na faɗa a hankali. Da sauri ta ɗauko ta saka min. Sai kuma muka miƙe muka nufi ajin kusa da mu. Zauna, bara na kawo miki ruwa ki sha. Ta juya da sauri ta fita. Ni fa kaina kawai ne, kifa kaina kawai na yi ina kuka. Ni dai ban san me nake yi kuka ba. Amma na ji haushin yadda malamanmu suka zuba min ido kamar mayu. Kukan me kike? Da sauri na ɗago jin muryarsa dab da ni. Yana tsaye hannunsa cikin aljihun wandonsa. Babu komai, na faɗa ina ƙasa da kaina. A hankali na ɗago jin bai tafi ba kuma sai kallo na yake. Me yasa kike biye wancan mara kunya? Ɗagowa na ina kallon sa. Na ce ki daina kallo na ko? Ya faɗa yana buɗe min idanunsa gaba ɗaya. Kai ban ce ka daina kallo na ba, sai ni zaka faɗa wa haka? Na faɗa ƙasa ƙasa ina turo baki. Ba na ce kan na ƙara ganin ki babu ɗan kwali ba? Ni dai na shiga uku. Ko ɗan jarida ne wannan mutumin? Kan na ƙara ganin ki da wannan hijabin. Yana faɗa ya juya ya tafiyarsa. Ko minti 2 da fita bai ba ita ma ta shigo. Tsayawa ta yi tana ƙarewa ajin kallo. Gabana ne ya fara faɗuwa. Waye ya zo nan? Me kika gani? Na maida mata da tambaya ne ma. Babu komai, tashi mu tafi ga ruwa. Ni fa kunya fita nake. Kowa ya gama kallo na. Na faɗa kamar zan ƙara saka kuka. Dalla ni ki taso. Ban sake mata musu ba na tashi muka fita. Kamar yadda muka saba muna tafiya muna riƙe da juna. Wai shi mutumin nan baya gajiya da kallo ne? Na tambayi kaina ina juyawa inda yake. Muna haɗa ido na yi saurin janye idon. Muka ci gaba da tafiya. A haka lokaci ya yi ta gudu. Ga har mun cinye first term ɗinmu za a yi hutu. Zuwa lokacin ni da kaina na san na kamu da muguwar soyayyar uncle ɗinmu. Kuma na kasa faɗa a Best saboda ƙiyayyar da take masa. Ban san shi ma ko yana sona ba. Amma abu kaɗan zan yi ya hau ni da faɗa. Ki je in ji Uncle Usman Buzuwa, in ji head girl ɗin makarantar mu. Ni kuma eh, ta bani amsa tare da juyawa. Ban kawo komai a raina ba na tafi. Ban ma kula da shi a staff room ɗin ba. Har na ƙarasa wajen Uncle Usman. Gani uncle, na faɗa ina tsugunnawa. Buzuwa, magana za mu yi don Allah. To uncle, Allah ya sa lafiya. Ina fatan za ki fahimce ni. Shiru nai ina jin sa, ban ce komai ba. Sai da ya gama zagaye zagayensa sannan ya ce shi fa sona yake. Shiru nai na ma kasa magana. Jin na yi sa ya ce zan jira ki idan kun dawo hutu ki faɗa min amsa don Allah. To kawai na ce masa don Allah Allah nake na bar wajen. Ina fitowa na ji an finciko hannuna. Zan fara bala'i na ga shi ne. Ƙoƙarin ƙwace hannuna nake amma na kasa, ƙarfin ba ɗaya ba. Muna zuwa bayan area class ya saki hannuna. Ke ba kya ganewa ko kuma ba kya fahimta? Ya faɗa yana ɗaga murya. Bayan na ja jikina na rawa. Babu kowa a wajen sai mu biyu. Gashi yana magana yana matsowa kusa da ni. Kullum sai kin ɓata min rai a cikin makarantar nan. Wata kam ya ce yana son ki. Kin fito kina jin daɗi ko? Uncle, ki min shiru, ya katse ni cikin tsawa. Kuka kawai na fashe da shi, ban ga me zan yi ba idan ba kukan ba. Ina son ki. Can komai ya tsaya min jin wannan kalma daga bakinsa da ban yi zato ba. Suman tsaye kawai na yi har lokacin jikina bai daina rawa ba. Ina son ki, ya ƙara maimaitawa. Baya kawai na fara yi a hankali.
Yana matsowa na kwasa a guje na bar wajen. Best na hango tana nema na. Ina zuwa na faɗa jikinta ina sakin kuka da nake riƙewa. Me ya faru? Dukan ki yayi? Na kasa magana. Sai ƙara shigewa jikinta da na yi. Ko ban juya ba, na san yana bayan mu. Farin ciki ya kamata na yi ko don soyayyar da nake masa. Amma ban san me yasa nake jin tsoro ya rufe ni ba. Wai ke lafiyar ki? Malama, kina ɗaga min hankali. Ki faɗa min idan wani ɗan iska ne ya taɓa min ke. In je in ci uwar mutum. A hankali na sake ta. Na nufi ajinmu cikin sassarfa. Dan ba zan juri ci gaba da zaman mu a waje ɗaya ba. Har muka je gida ban ce mata ƙala ba. Da daddare na yanke wa kaina hukunci. Tabbas ina matuƙar son ka, uncle. Amma soyayyar ba za ta taɓa yiwuwa ba. Saboda Best ba ta son ka. Zuciyata, baki yi min adalci ba. Me yasa kike son abin da ba ta so? Har cikin raina na ji ina sadaukar da soyayya saboda farin cikinta. Gabaki ɗaya na koma silent. Magana ma wahala take min. A haka muka cinye hutunmu muka koma makaranta. A bakin gate muka same shi a tsaye. Hannayensa a cikin aljihu. Zo nan, ya faɗa yana kallon mu. Ko kallonsa ban ba na wuce. Ko da na je class, ina zuwa na duba timetable na ga muna da shi. Ban zauna ba na fita. Na tafi wani ajin na ɓoye. Gabaki ɗaya na toshe duk wata hanya da zai gani. Ko magana ta haɗa mu. Na san baya son ina sport. Da haka yanzu nake yi ko da Best ta ce ba za ta yi ba. Sai na takura mata mun je. A da idan na saka hijab ina janyo sa ya rufe gashina. Amma yanzu da kaina nake bayar da shi ya fito sosai. Gabaki ɗaya na sauya ɗabi'una a makaranta. Best ta yi tambayar dalili har ta gaji ta zuba min ido. Sauri nake ta yi, gabaki ɗaya hankalina ba akan hanya yake ba. Jin yadda aka ficinki hannuna ko ban duba ba na san shi ne. Me yasa kike son azabtar da zuciyoyinmu? Ya tambaye ni. Fuskarsa cike da ɓacin rai. Zuciyoyinmu kuma? Na maida masa tambayarsa. Akan me zaki daina zaman aji? Ina zama fa. Kansa ya dafe kawai. Sau nawa zan ce miki kina saka ɗan kwali? Uncle, ba ni kaɗai ce mai zuwa ba ɗan kwali ba fa. Ya ishe ki haka, ya faɗa da ƙarfi. Baya na ja ina ƙunƙuni. Saboda ina son ki ba shi zai baki damar wulaƙanta ni ba. Na san kina sona. Me yasa kike haka? Ni ban taɓa son. Kasa ƙarasawa ne ganin kallon da yake min. Sai da na rintse ido na sannan na ce ba na son ka. Na faɗa da inna inna. Ƙarya kike. Tun ranar da kika fara gani na kika fara sona. Kamar yadda tun ranar da ido na ya shiga cikin naki na fara son ki. Kuka kawai na saka masa. Ba na son ka, ka ƙyale ni. Na faɗa cikin ɗaga murya. Ni ma da son gaskata ƙaryar zuciyata. Wacce na san cewa ƙarya nake idan na ce ba na son sa. Ganin yana matsowa kusa da ni na juya zan gudu. Hannuna ya riƙe ga. Zan rabu da ke. Da sauri na ɗago ina kallon sa. Eh, zan rabu da ke, ki kalli idona ki faɗa min ba kya sona. Sai da na tattaro jarumtata gaba ɗaya sannan na kalle sa. Ba zai yi min soyayya da kai ba, na faɗa a hankali. Me yasa? Ya tambaye ni hankali tashi. Ka je ka nemi soyayya ta a wajen Best. Idan har ta amince, ni kuma na maka alƙawarin zan so ka. Ina gama faɗar haka na ƙwace hannuna na tafi. Shiru yayi yana kallon bayana. Yana tunanin ta ya zai nemi yarinyar nan. Yarinyar da yake ganin ƙiyayyarsa a idonta. Ba tare da ya san me ya mata ba. Ta ya zai je mata da wannan magana? Ya yi tunanin za ta saurare sa. Amma ya iya ba shi da wani zaɓin. Don da gaske yana son yarinyar. Bayan kwana 2 da maganar ya shigo ajinmu. Ban fita ba kamar yadda na saba kwana 2. Shi ma bai yi tunanin zai zo ya same ni ba. Daga ganin yadda ya kafe ni da ido. Bayan ya gama mana karatu ya ce, Sadiya Abdullahi, biyo ni ofis yanzu. Bata ce komai ba ta bi bayansa. Shiru yayi don ya rasa ta ina zai fara. Can dai ya dake ya ce, magana za mu yi don Allah. To ina jin ka. Ina son ki fahimce ni kuma kar ki kalle ni da wata manufa. Kin san komai kaga ya faru ga bawa muƙaddari ne. Bawa bai isa ya zaɓa wa kansa ƙaddara ba. Ina neman alfarmarki ta neman yardarki na shiga rayuwar 'yar uwarki domin ina son ta. Domin ina son ƙawarki Buzuwa. Da mamaki take kallon sa tunda ya fara magana baki buɗe. Da gaske ina son ta, don Allah ki taya ni neman soyayyarta. Ya faɗa yana haɗa hannayensa. Shiru ta yi don ta rasa abin da za ta ce.
Mutumin da tana jin yadda 'yan SS3 suke son sa, shine zai ce yana son sashenta. Ko da yake ba abun mamaki ba ne. Ba kowane namiji ne zai iya ɗauke kansa a kanta ba. Ta ko'ina ta cancanci a so ta. Murmushi ne ya subuce mata bata shirya ba. Ka nemi soyayyarta, idan ta amince ni ba ni da matsala. To masu saurare.